أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa. A kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Sa'id Ibrahim shi zai jagoranci shirin, sai kuma Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda shine babban malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri kenan. Akaramukallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na masu kallon mu, ba tare da bata lokaci ba, za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin shiga cikin shirin kenan kai tsaye. Ku dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shirin, wato shirin Magada Annabawa, shirin ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma shirin Magada Annabawa shiri ne wanda yake warware mana shubuhohi a makaranta ta Ahlul Bait kenan, sannan kuma a aƙidun Shi'a. A yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato wata shubuha da waɗansu mutane suke bijirwa da ita akan cewar wato annabawan Allah ba ma'asumai ba ne. Yau wannan maudu'in za mu tattauna da Sheikh Haruna Abdulsalam. Akaramakallahu, wato wannan maudu'in na yau wato zai ba da muhimmanci kenan akan abin da ya shafi wato waɗansu da suke ganin cewar kamar annabawan Allah ba ma'asumai ba ne. To wannan shine za mu so daga gare ku. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar game da abin da muke tattaunawa a kansa, mun san cewa maudu'in da muke magana a kansa ya dangance mafi muhimmancin sharaɗi daga cikin sharuɗan annabci, wato wanda muka kira kenan al'isma. Mun bayyana aƙidan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya game da isman annabawan Allah subhanahu wata'ala, kan cewa su annabawan Allah subhanahu wata'ala ma'asumai ne tun daga aihuwansu har zuwa lokacin rasuwansu.
Ma'asumai ne, na'am.
Saboda haka babu wani hanya da za a ce zamanto suna irtikabin zunubi ko kuma suna kuskure ko mantuwa ko abin da ya kama da haka, saboda kiyaye sha'anin saƙon da suka zo da shi daga Allah subhanahu wata'ala. To kuma musulmi suna da ittifaki akan wannan akalla da madaris ɗinsu daban-daban kan cewa annaban Allah subhanahu wata'ala masumai ne. Sai dai akwai ɓangaren wasu juz'iyat wanda suka saba. Misali, wasu suna ganin kamin a ba su annabci ba masumai ba ne, ko kuma a'a, bayan an ba su annabci din suna iya su aikata ƙananan zunubai haka, ko kuma suna iya su yi mantuwa ko abin da ya kama da haka. Amma da kamar muka ishara, aqidan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya shine cewa annaban Allah subhanahu wataala da manzanni da ma a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam ma'asumai ne, ba su zunubi, ba su kuskure, ba su mantuwa. Sannan duk wani abin da yake da matsala ga saƙon da Allah subhanahu wataala ya kallafa musu isar da shi zuwa ga al'umma, to zai kasance kenan bai dace da sha'aninsu ba. To amma kamar yadda kuka bijiro da wannan tambaya din, mun taɓa ishara kan wannan lokacin da muka fara bayanin wannan maudu'in, kan cewa waɗanda suke kama musulunci hari, wasu suna kama musulunci hari ta waje, su asasan ba su yi imani da musuluncin ba, Ba su imani da Maƙiya addini kenan.
Kamar maƙiya addinin.
Ba su imani da saƙon da musulunci yake ɗauke da shi ba. Sannan kuma sun ɗaukan ma kansu yaƙi da shi ta kowane hanya. To wayannan suna da shubuhohin da suke yaɗawa a duniyan musulmi domin ya zamanto sun rage thika, wato aminci tsakanin su al'umma da kuma annabawan da suka yi imani da su. Wannan zai sa ya zamanto duk abin da suka jeho na shubha cikin sauƙi zai zamanto ya shiga kuma ya yi tasiri. To dole ba za su fara zuwa da wannan shubuhohin sai sun fara taɓa shaksiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai sun fara taɓa shaksiyan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, su nuna misali kan cewa mutane ne kaman kowa, yadda kowa yake iya ya ɓace su ma suna su ɓace, yadda kowa zai iya yi sabo su ma suna yi su yi, yadda kowa zai iya kuskure ko ya mantuwa suna yi.
Subhanallah. Subhanallah.
To har ma su iya jingina musu wasu abubuwan da suka sa ma mutunci da kuma ladubba wanda ya kamata dai mutum wanda yake kammalalle ya zamanto ya nisanta, suna su jingina musu.
Subhanallah.
Saboda ta wannan hanyar za su iya ya zamanto sun shigar da shubuhohinsu kuma ya zamanto sun samu wurin zama. To kamar da muka ishara kan cewa mafi muhimmancin abin da muke fahimta muke kuma riska a cikin al'amarin wajabcin kasantuwan annabawan Allah subhanahu wata'ala ma'asumai shine muna ganin cewa akwai al'amarin siƙa, al'amarin yarda da kuma i'timad.
Na'am.
Wato in dai wannan ya gushe tsakanin al'umma da annabawan al'umma, to kuma ba wani sauran abin da ya rage na fa'idan wannan saƙon da aka aiko su da shi.
Na'am.
Zai zamanto kenan lokaci guda al'umma za ta tambaye kanta ta ina ta san cewa misali saƙon da ya zo da shi lalle lalle daga Allah ta'ala ne.
Na'am.
Ta ina ta san cewa tana iya yiwa ya kasance ya yi annabawan Allah subhanahu wa ta'ala wal billah sun yi kuskure ko sun manta wani abu ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
Kenan wannan wuri ne wanda yake yana da haɗari sosan gaske, kuma sifa ce wadda tana da muhimmanci sosan gaske, shi yasa su makiya suka aza hannunsu a kai.
Na'am.
To kuma sun yi amfani da hanyoyi daban-daban kamar yadda muka yi ishara kan misali sun shigo ta hanyar addinin kan kanshi misali.
Na'am.
Za su
Kuma wataƙila ma za su iya amfani da wasu musulmai daga cikin
Shi ne saboda kana buƙatan ka rusa abu, dole kana buƙatan zamanto ka san shi, ka san shi gaba da baya, sannan za ka san ta ina za ka iya ka rusa shi.
Na'am.
Aƙalla kana buƙatan ka san nuqatud da'af ɗin shi wanda kana iya kai mahanganka kana iya ganin nuqatud da'af ne ta hanyar nan kana iya ka biyo.
Na'am.
Wato wuri ne wanda yake da rauni, ɓangare wanda yake da rauni, ko saboda ƙarancin fahimtar mutane ko kuma saboda wuyan fahimtar al'amarin ko saboda wasu dalilai daban.
Eh. Ko kuma karkacewar yanayin fahimtar abun.
Yawa, yanayin fahimtar al'amarin.
Eh, sosai.
To sai zamanto sun shigo ta nan wurin kuma ya zamanto sun yaɗa shubuhohinsu ta nan wurin.
Na'am.
Saboda haka sun karanci wannan addini ɗin. Sun karance shi karatun da tana yi wa wasu musulmi ba su karance shi ba haka nan.
Subhanallah. Eh.
Amma ba da nihin su yi imani da shi ba, da nihin su rusa shi.
Subhanallah. Wato sun shigo cikin addinin musulunci, sun yi karatun addinin musulunci don kawai su rusa addini.
Na'am. Don su rusa addini.
Subhanallah.
To kuma sai zamanto binciken da suka yi mai zurfi sosan gaske a cikin masadar kan musulmi, kan ayoyin Alkur'ani, kan hadisai da ma bayanai na malamai.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sun ga cewa ta inda za su iya su shigo shine ta hanyar raba al'umma da annabawansu.
Subhanallah.
Ta yaya za su raba tsakanin al'umma da annabawansu shine zamanto sun karya wannan fikan da adda kwai tsakanin wannan amincin da adda wannan yardan da adda kwai tsakanin al'umma da annabawanta, kan cewa misali su wannan annabawa bayi ne na Allah subhanahu wata'ala, tsarkakakku, zaɓaɓɓu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya aiko su, duk abin da suke yi daidai ne, babu kuskure cikin al'amuransu.
Eh. Na'am.
Wannan shi yasa mutane suke yarda da maganansu kuma suke imani da su kuma suke sallamawa, ba su da ja game da al'amuran annaba.
Na'am. Na'am.
To sun fahimci cewa to wannan al'amarin in dai ba shi ba ne suka haraba, ya zamanto sun rusa wannan yarda ɗin da adda kwai tsakanin al'umma da, to bayan da za a zamanto sun raba al'umma da addininsu.
Na'am.
To saboda haka za su taɓa shaksiya annabawa. Ce to su annabawan kan kansu misali ai ba masumai ba ne, suna iya kuskure.
Haka ne.
Wa ya sanar da ku kan cewa ba kuskure suka yi ba? Wa ya sanar da ku kan cewa ba su yi mantuwa ba?
Subhanallah.
Misali. To in ya zamanto sun Jijjiga imanin mutum, wannan ɓangaren ya samu shakku ko ya samu shubha game da imanin shi da annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma yarda, shikenan ba wani abin da za su gaya ya zamanto ya yarda.
Sun dulmiyar da mutum. Gaskiya ne.
Wannan ya yi tasiri a duniyar musulmi ta yadda za ka samu suna canza ma addininsu. Misali daga musulunci ga mutum ya koma, misali ya ce shi bai da addini kwata-kwata, saboda in ma don addinan da zai ce ya yi, misali ana magana annabawa, misali in kiristanci ne yake son yi, ana magana Annabi Isa misali, shi ma akwai shubuhohi a kan shi. In kuma misali yahudanci zai ce shi ma To su ma duk akwai kan annabawan gaba ɗaya ne suka sanya shubuhohi wanda zai sa duk mutum da yake da hankali in ya ji wannan maganganun ba zai gamsu ba.
Akwai Annabi Musa.
Da ya kai marhalin na rashin gamsuwa, to shikenan kuma zai kasance kenan ba wani sauran yarda tsakanin shi da wannan annabawan da abin da suka zo da shi. Saboda haka abin da zai zaɓa kawai shine bari ya zauna shi bai da addini kwata-kwata.
Subhanallah.
Wannan kuma sun ratsa a cikin dewa daga cikin matasan musulmi da ma wanda ba musulmi ba, sun wanda suke da wasu itikadi da wasu addinai daban wanda ba musulunci ba, sun raba su da addinin kwata-kwata, sun maida su mutanen da ba su da addini ta hanyar wannan shubuhohi ɗin.
Subhanallah.
To kuma mun sha ishara kan wannan shine kan cewa duk mutumin da yake ya karɓi addini misali a matsayin shi ya tashi misali a gidansu ya ga ana addinin musulunci, ya karɓa a matsayin addini, amma bai damu ba da ya yi bincike game da addinin shi, bai damu ya yi karatu game da addinin shi, bai damu ya san menene aƙidan shi ba. To yana da sauƙi irin wannan don abin da ya zo na shubha ya zamanto an same su.
Sai a dulmiyar da su ba.
To saboda haka su ta ina za su shigo misali su nuna cewa annabawan Allah subhanahu wata'ala bayan da aka ɗauke su ta ina za su? Dole suna buƙatar ya zamanto suna da wani dalili mai ƙarfi wanda za su aza hannunsu a kai, wanda wannan dalilin zai sa ya zamanto sun gamsar da wanda suke ma wannan bayanin har ya zamanto ya sun aza shi marhalar da suke buƙata. Saboda haka za su ja maka aya kuma za su kawo maka hadisi.
Subhanallah.
Ce to me nazarinka kan wannan aya?
Za su ruɗa mutum da lokaci guda.
Me nazarinka kan wannan hadisin? Kuma an ce misali daga annabi ne, yana bayyana wasu muwasafat, wasu sifofi na shi manzon Allah, ko wasu ayyuka, ko kuma wasu bayanai wanda Allah ta'ala kan shi yayi kan shi wannan annabi.
Subhanallah.
Sai zamanto in dai ba ka da zurfin fahimta, sai zamanto kenan akalla sun sa maka shakku.
Sai su dilmiyar da mutum. Sai su halakar da mutum.
Kenan za su gwada maka kan cewa misali su abin da kai imani da shi na Kur'ani da hadisai ta wannan hanyar za su biyo. Saboda in suka zo maka ta wata hanya ba za ka gamsu ba. Za ka ce a sasa
Wato akramakallah, sun san ayoyi na Alkur'ani da kuma hadisai wanda za su cusa wa mutum shubha a zuciyarsa, ya gane cewar kawai wannan anya ko akan addini daidai yake ma.
Za ka same su Za ka same su mahaddatan Alkur'ani ne da ma hadisai wanda wani musulmi ma bai haddace ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Amma ba don wani abu ba, saboda su nuna maka kan cewa abin da kake a kai sun san shi, tana sun yi ka sanin shi ma, amma ga inda tunaninsu ya kai cikin al'amarin.
Gaskiya ne.
Cikin sauƙi zai zamanto kenan an samu.
To kaga mutum ko ya ga misali an fi shi sanin Alkur'ani din, Kuma an fi shi sanin hadisan, ai dole sai ka ga ya sallama in dai ba shi da cikakken abin nan.
Shi kenan. Shi kenan. Bai da tabi'iyan zai kasance ya sallama saboda yana ganin shi wannan wani wanda ya yi shi sani. Inda mutum ya haɗu da wanda ya yi shi sani kan abin da yake magana, dole zai sallama ya Tabi'iyan.
Sosai. To Allah ya kiyaye mu.
Mu misali game da bayanan da suka gabata mun ishara kan cewa aƙidan da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suka tai a kan shi game da kasantuwan annabawan Allah subhanahu wata'ala ma'asumai ne, shine ya fi zama kammala, kuma shine ya kama hankali, kuma shi ya yi daidai da nasosin Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am.
Kuma mun ishara na irin waɗannan bayanan daban-daban cikin bayanan maluma wanda suka ishara akan shi.
Na'am.
Kamar al misali akwai bayanin da ya zo cikin Buhus fil Milal wan Nihal na Ayatollah Ja'far Subhani cikin mujalladin shi na 9 shahi na 205.
Na'am. Na'am.
Yana magana cewa jami'ul anbiya kanu ma'sumin, ce dukkan annabawa Allah subhanahu wata'ala sun kasance ma'sumai ne, mutahharin, sun kasance tsarkakakku ne.
Na'am.
Anil uyub wa dhunub, daga dukkan aibobi da kuma zunubai kulliha. Wa anis sahwi wan nisyan fil af'al wal aqwal. Hakanan kuma sun tsarkaka daga rabkanwa da mantuwa cikin ayyuka kuma a cikin manganunsu. Min awwalil a'mar ila lahad, tun daga farkon rayuwansu har zuwa mutuwansu. Da wani dalili? Bi dalili annahum law fa'alul ma'siya aw yatra alaihim as-sahw la saqata mahalluhum min al-qulub. Dalilin kan cewa da mun ishara kan shi ma dalilin na hankali, kan cewa da a ce annaban Allah subhanahu wata'ala suna aikata sabo ko kuma suna iya su yi mantuwa, to da shi kenan mahallin su kenan, kiman su kenan zai ya zamanto ya sauka daga zukata.
Subhanallah.
Kenan fartafa al-wusuq wal i'timad ala aqwali wa af'ali. Daga nan kenan wani yarda da kuma thika don zai zamanto kenan ya tashi game da akan manganunsu kuma akan ayyukansu. Ba wani sauran yarda ga abin da suke faɗiwa, ba wani sauran yarda da abin da suke aikatawa. Kenan fatabtulu fa'idatun nubuwa. A nan wurin kenan fa'idan annabci zai zamanto kenan ya ɓaci, ya rushe gaba ɗaya. Saboda abin da ake hankoro ya zamanto an samu kan mutane misali su yi imani da Allah subhanahu wata'ala, su kai ya zuwa ga kamala, kuma ya zamanto sun samu sa'adan duniya da lahira. To wannan ba zai haƙƙaƙa ba, saboda mutane ba su yi imani da annabawan ba, za su ja jiki da gare su dalilin wannan abubuwan sun bijiro da gare su. Sannan yake cewa fama warada fil kitab ayil qur'an fihim fa huwa wajibu ta'wil. Saboda haka duk wasu ayoyin da suka zo a cikin Alkur'ani game da annabawan Allah subhanahu wata'ala, tana yiwa zahirin su kana ganin cewa misali ko sun aikata zunubi ko sun aikata sabo ko wani abin da ya kama da wannan, to wannan wajibi ne ya zamanto an yi tawilinsa. Kenan akan wannan asasin za mu iya ganin kenan duk lokacin da muka fahimci, muka ga misali wani na ƙoƙarin fassara ayoyin Alkur'ani ta yadda za su kore ma annabawan Allah subhanahu wata'ala wannan isma ɗin, to muna fahimtar kan cewa ko ma ya sani ko bai sani ba, to zai kasance kenan ba a cikin maslahan musulunci yake aiki ba. Saboda yana nan yana aiki yana zagon ƙasa domin rage sika tsakanin al'umma da kuma annabawan Allah subhanahu wata'ala.
Da Allah Na'am.
To wannan za mu iya ganin abin da malamanmu suka ishara a kan shi game da annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma matsayin da ya zamanto suke da shi, kuma da sifofin da ya dace zamanto sun sifanta da shi, musamman wannan sifa da kuma wannan sharaɗi na kasantuwansu masumai. Sannan kuma kamar yadda muka ishara kan cewa sun aza hannunsu, kamar yanzu bayanin ga da shi Ja'far Subhani, Ayatollah Ja'far Subhani hafizahullah, yi ishara akan shi, kan cewa duk abin da ya zo cikin Alkur'ani wanda zahirin shi yana nuna misali annabawa sun irtikabin zunubi ko kuma yana jingina musu wata sifa, to dole ne zamanto an yi tawilin shi da ma'anan da zai fi dacewa da makamin su na isma. Saboda wannan dalili na hankali mai ƙarhi wanda yake nuna kan cewa dole a samu yarda, a samu thiƙa tsakanin annabawan Allah subhanahu wata'ala da kuma al'umman da aka turo su zuwa gare shi.
Gaskiya ne.
Saboda kenan duk wani sifa wanda zai kawo ya zamanto ya kawar da wannan yardan, to dole ne zamanto an kawar da shi daga annabawan Allah subhanahu wata'ala kuma ka asifanta su da shi. Saboda makami ne mai girma sosan gaske kuma mai haɗari, kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su akan wannan makamin saboda ya san cewa su su wane ne. Allahu a'lamu haythu yaj'al risala.
Risalata.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya san imanin su, ya san yaƙinin su, ya san istidadin da suke da shi da liyakan da suke da shi, ya zaɓe su akan wannan makami wanda yake mai haɗari. Saboda haka bai dace da su ba duk wani abin da zai zamanto ya saba ma wannan hadafin. Saboda haka duk wani abin da zai kasance kenan zai taimaka wurin haƙaƙon wannan hadafi din na aiko su annaban Allah subhanahu wata'ala, to shine ya dace zamanto an jingina musu.
Na'am.
Kuma shine Na'am.
Akramakallahu. Kamar waɗansu mutanen za su iya cewa, akramakallahu, su annabawa tunda an ce ma'asumai ne ba sa sabo. To da yawa za ga waɗansu Ya kasance Ubangiji ya yi umarni da su yi kaza, misali kamar Annabi Adam alayhi salam, an ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. To amma a ƙarshe sai fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Akramakallahu, to irin waɗannan ayoyin kamar waɗanda suke nuna misali an Ubangiji ya ce kada ka kusanci misali waccan bishiya a cikin aljanna, za ka kasance kana tare da abu.
Shine. Na'am. Su irin wannan ayoyin dama su ne za mu so ya zamanto mun ishara a kansu kan cewa misali su dole ya zamanto kenan an musu tawili ta yanda zai kasance kenan ya dace da makamin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To kuma waɗanda misali su gara da ƙyansu dama bukatansu, hadafinsu shine zamanto sun rusa wannan.
Na'am, kamar irin waɗannan ayoyin suke kawo wa
Za su yi amfani da su, su ɗauke su a zahiransu.
Su ce annabi wane yayi sabo kaza, yayi kaza.
Na'am, yanda yake a zahirin shi alkur'ani. Ko misali ayar da ta yi saraha, misali wa asa Adamu rabbahu Misali gashi wannan isyan ne zahira.
Fagawa.
To kaga misali su kun ba su buƙatan su fahimci misali me ma'anan wannan abin ko me tawilin shi, shin yana da wani ma'ana daban wanda zai daidai da makamin annaba koko baya da wani ma'ana. Su dai kawai abin da suka ɗauka tun da zahirin shi ya yi ta'ayidin abin da suke son su isar shine za su yi amfani da shi. To wannan kuma ya saraya daga su maƙiya na addinin musulunci har zuwa ma cikin wasu madaris na musulunci. Za ka iya samun misali mutum da zai ƙoƙarin cewa ya tabbatar maka da cewa lallai wannan ayan tana nuhin sabo ne kuma tana nuhin zunubi ne, kuma annaban Allah subhanahu wataala su suka aikata wannan abin. Saboda haka maganan cewa ma'asumai ne bai mata su ba. To kaman shi ya yi yadda misali a ce annabawa suna sabo fiye da a ce ba su sabo. Alhali abin a ce mutum zai yi aza hankalinsa ne, imalin hankalinsa. In kama a bashi zaɓi kan cewa annabawan da suke sabon Allah subhanahu wataala su ya yi ganin cewa sun dace da wannan makamin ko kuma wanda ba su sabon Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
Da hukuncin hankalin shi.
Eh, gaskiya ne, ya aiki da hankali a wajen.
Ko ka bashi misali ka kusanto da shi misali da wannan zamanin misali. Ka siffanta mai malamai guda biyu. Wani muttaki ne, wani kuma fasiki ne misali. Wanne daga cikinsu ya yi yadda da su? Wanne daga cikin wannan biyun ya yi yadda da shi? Kuma ya yadda misali akalla ya masa jagoranci ko da ko cikin sallah ne misali. Za ka cewa zai yi karkata zuwa ga wanda yake jin tsoron Allah. To haka kenan wani abu ne wanda yake a hankalce ina ganin kenan an hankali ya rajjaha annabawan Allah subhanahu wataala su kasance ma'asumai yadda a ce misali Suna sabo.
suna sabo.
To shi wannan zai zama to za ka samu suna fassara ayoyin Allah subhanahu wataala da zahiransu kuma ba su karɓan tawili. Hakanan kuma cikin hadisai ma haka su za ka samu suna fassara ba tare da sun yi mulahazan wannan, sun yi la'akari da janibin isma na annaban Allah subhanahu wataala. To za ka iya samun kaman misali shi Alkur'ani mai girma ana buƙatan a yi fassaran shi. Dole ana buƙatan ya zamanto an san ma'anonin shi. Saboda in za mu ɗauki misali kalmomin Alkur'ani mai girma da ma kalmomin da suka zo cikin hadisai, kalmomi na Larabci. To kuma za mu iya samu a lugar Larabci kana iya samun kalma guda wadda tana da ma'anoni daban-daban.
da yawa
Haka kenan misali a bisa ka'ida na ilimi ba ka iya zuwa misali ka ka samu wata kalma wadda take da ma'anoni daban-daban. Sai kai ka ɗauki ma'anar da kake so.
Sai ka fassara da ita.
Zamanto ka fassara da ita. Ka ce ma'ananta kaza. Ka ruhe ido kan sauran ma'anonin. Hakan bai yiwa. In kai haka ba ka bi amanan ilimi ba.
Sai dai kowace ka zo da ka'idarta. Misali kowace kalma ka zo da bayaninta, abin da take nufi, gashi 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 gashi.
Kaga misali in za mu musamman in za mu duba misali ɓangaren ilimin sanin ma'anan kalmomi da kuma sanin nassi da kuma matani, wanda za ka samu cewa dole kana buƙatan ka san jawin da ake magana aka zo da wannan kalma ɗin. Kana buƙatan ka san cikin wani hali ne ake da aka zo da wannan kalma ɗin. Kana buƙatan ka san Isti'malat ɗin wannan kalma a cikin lugar Larabci. Kana buƙatan kuma ka san abin da ya zo gaban wannan kalma ɗin ko wannan nassin ko wannan matanin da abin da ya zo bayan shi. Don kana buƙatan ka san wannan kamin ya zamanto kenan ka hita da wani ma'ana wanda zai zamanto kenan ya yi daidai da ma'auni na ilimi. Amma ba mutum ya je ya ɗauka misali kalmar abin nan, wannan kalma tana da ma'anoni daban-daban, sai ka ɗauki ma'ana guda wanda kana ganin shi ya gyara ka. To su kusan kamar haka ne suke yi.
Okay, na'am.
Alal misali, in ka ɗauki kalmar dalal ko kuma dalala, za ga cewa sun je sun ɗauki ma'anonin da ke gyara su misali. Tana da ma'anoni daban-daban cikin lugar Larabci. Amma ya zama to sun ɗauki ma'anan da yake gyara su don su yi isbatin da'awansu. Kamar abin da muka yi ishara kan cewa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suna da makami na isma, ma'asumai ne. To kuma misali wanda yake son ya rusa wannan sifa ɗin ko wannan sharaɗi ɗin, to kai tsaye annabcin ne yake son ya rushe.
Subhanallah.
Saboda in ya rusa wannan sharaɗin, ya rusa wannan sifa ɗin, lokaci guda zai kasance kenan mafi muhimmancin fa'idar da ake samu tsakanin annabawa da kuma al'umma na wannan yarda ya ruguza.
Na'am, ya ruguza ta kenan.
To shikenan yana da sauƙi zamanto ya shigar da dukkan shubuhohin shi kuma ya zamanto an yarda. To wannan wani ɓangare guda. Wani ɓangare kuma akwai wanda su misali cikin musuluncin suke, wanda su suna ganin a ce annabawan Allah subhanahu wata'ala ba masu ba ne, ya hi gyara su. Saboda me? Saboda su ba mutane ba ne wanda suke salihai, mutane wanda suke maɓannata, fasikai. Saboda haka in har misali za a yi jingina ma annabi wasu sifofi, za su yi son haka nan. Saboda me? Saboda zai yi tabririn aikinsu. Ya ce to ina ga su misali annabawan Allah ta'ala ma su ma suna kaza, to ina ga mu?
Eh, gaskiya.
Misali.
Eh, yana ba da misali ba misali.
Sai su ce to kenan su dan sun karkata ko dan sun yi sabo ko dan sun yi kuskure suna jagoranci akan al'umma, ai ba wani abu ba ne. Tunda annabawan Allah ma suna yi, gashi ma a Alkur'ani, gashi ma a hadisi.
Eh, an ce kaza, eh, an ce kaza.
Misali. To irin wannan ba su bukatan a ce akwai wani ma'ana daban ga inda suke wajaha shubuhansu. Dole ma'anan da suka ɗaukan ma kansu shi dai ne. Al misali, sai suka zo cikin wannan sura, Suratul Duha, suka ɗauki wannan aya. Allah ta'ala yake magana kan manzo sallallahu alaihi wa sallam, yana bayanin jerin ni'imomin da ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa, cewa wajadaka dallan fahada. To suka zo nan wurin suka ce wajadaka dallan, ke ya same ka ɓatacce, fahada, sai ya shirye ka. Sai suka ce kenan a to ina maganan da su wasu musulmi, tana yawa misali ko 'yan Shi'a ne ko wasu madrasa daga cikin madaris na sunna, suna cewa annabi dole, kamar zo nasin da muka karanta na bayanin Ayatollah Jafar Subhani ya yi ishara kan wannan, wanda ya zo a cikin Buhus fil Milal wan Nihal, inda yake cewa annaban Allah subhanahu wata'ala, jami'ul anbiya kanu ma'sumin mutahharin anil uyub wa dhunub kulliha wa anis sahwi wan nisyan fil af'al wal aqwal, sai ce min awwalil a'mar ila al-lahd. Kenan wurin ba a magana kan cewa misali kamen annabci ba masumai ba ne. Misali kamar zama ka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa'annan shekaru 40 da ya yi kamin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a matsayin annabi, shin wannan fatara ɗin ma'asumi ne ko ba ma'asumi ne? A aƙidan mu ma'asumi ne, gwargwadon wannan bayanin da Ayatollah Jafar Subhani hafizahullah yake ishara a cikin Buhus fil Milal wan Nihal. To su suna son su ce misali wannan maganan ba haka take ba, saboda misali ai ga aya, wajadaka dalan Fahada, ya same ka batacce sai shirar da kai.
fahada.
Kenan a nan wurin suna son su ce kenan wannan fatara na shekara 40 kamin aiko shi kan bata yake.
Subhanallah.
Kuma wannan ma'anan ta dalal na bata, kuma sun mutum wanda yake ba kan shari'a ba, sannan kuma bai san ma Allah ba, Sannan ma yana bautan gumaka, ko kuma kwata-kwata ma bai da addini. Saboda haka wannan ma'anan suke ɗauka kenan Allah ta'ala zai iya ɗaukan mutum da yake kafuri ya ba shi annabci.
Subhanallah.
Amma lokacin da ya zama annabi shi kenan zai zamanto yanzu shi musulmi ne misali. Yadda suke tunani. To wannan sabanin aqidan mu, aqidan mu na cewa dole annabawan Allah subhanahu wataala tun daga haihuwansu har zuwa mutuwansu dole su kasance ma'asumai.
Na'am, to akramakallah.
Wani lokaci yana mana.
Eh, ana nuna mana lokaci na tafiya hutu yayi. Masu kallon mu, da fatan muna amfana da abin da malam yake karanta mana. Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya. Mun zo kan gaba ne da za mu ƙara komawa hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin ci gaba da wato bayanai da yake mana. Ku kasance tare da mu.
Karfin wa bala'in ga Husaini cikin yashi, ranar Ashura shi a mai juyayi. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zo da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zo da jini. Ni da sunan sarki Allah wanda ya hanta da jini. Shi ya yi umarni mai kyakkyawan mummuna ya hani. Rabbi ya yi hani a zubar masa da dukkanin rai ko jini. Ma wasu suka karkada kunne suka dinga zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin yashi, ranar Ashura shi a mai juyayi. Rabbana na ji da ganin su duk suka yi ta zubar da jini. Tun daga kan ‘ya'yayan Adam kaji farkon zo da jini. Ƙabila ne ya kashe Habila, Rabbi yana ji yana gani. Gashi yau har kan ‘ya'yan manzon ma'an shekar da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zo da jini. Ya ilahi ka karo yarda gun Muhammad al'arabi, wanda shi ne ka yi zaɓi al'umma shi ne za mu bi. Sayyidul khalqi manzon Allah kakan Husaini da ni fa nabi. Rabbi sa har ‘ya'yayensa wanda ake ta zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin yashi, ranar Ashura shi a mai juyayi. Ana cikin faduhun jahiliya sai ma'aiki da ya zo ya haska ko fitilar musulunci, dan Amina ya yaya hazo. Sanadin sama aikin Allah rahamar Allah mu ta zo, amma a ƙarshe sun yi butulci sun ka dinga zubar da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala, an zo da jini. Allahu ya fifita Muhammad shi da zuriyarsa kuma ba isu a halittun Allah.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan gajeren hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malam ya mana bayani akan abin da ya shafi shubha da wasu mutane suke bujurwa da ita ta kan cewar ma wato annabawan Allah wato suna sabo, ba ma'asumai ba ne. To malam yana yi mana bayani kuma lokaci ya yi mana halinsa na tafiya hutu. Yanzu za mu koma ga malam domin ci gaba da inda aka tsaya. Akaram kallah, bismillah.
Na'am. Kamar yadda kuka ishara malam, su wanda suke ƙoƙarin bijiro da wannan shubha sun yi istifada da Alkur'ani kamar da muka ishara, kuma cikin wannan sura, Suratul Duha, sun yi amfani da wannan aya din, wa wajadaka dallan fahada. Suna ƙoƙarin ya zamanto akalla wannan fatara din da ake samu tsakanin rayuwar annabi, wato kamin ya zamanto ya kai ga makamin annabci, tun harkon rayuwar shi zuwa ga makamin annabci, wannan fatara din bai da isma a cikinta.
Na'am.
Saboda haka yana kan ɓata. Shi wannan ɓata ɗin misali ba muwahhid ba ne, bai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Tana yiwa yana bauta ma gumaka, tana yiwa yana shirk. Duk dai abin da zai kasance misdaki na ɓata wanda yake nuna inhirafi ne daga gaskiya kwata-kwata.
Na'am. Na'am.
Tun sun yi hannun riga da gaskiya da kuma hidaya ta Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Saboda haka za su yi amfani shi zamanto sun buge wannan ɓangare din, sai su ce to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wal a'uzu billah kenan wata fatara ta rayuwar shi ya kasance a cikin bata da nasin Alkur'ani.
Subhanallah. Mm.
Sai zamanto kawai sun ɗauki ma'anan da suke so. Shi yasa isharar da muka yi da farko kan cewa kalmomin Larabci, misali kalmar dalal ko kuma dalala, bata, za ka samu cewa tana da ma'anoni daban-daban.
Na'am. Mm. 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 Subhanallah.
To sai zamanto sun je su sun ɗauki ma'anan da suke so, shine wato inhirafi daga gaskiya,
Mm. Na'am.
bauta ma wani Allah subhanahu wata'ala ba Allah, bauta ma gumaka, ko kuma bai da addini kwata-kwata, ko kuma bai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai zamanto sun ɗauki wannan ma'anan a matsayin ma'anan da suke so.
Mm.
Saboda haka za su iya su gamsar da wanda bai da zurfin fahimta cikin sauƙin ga sun ja masa aya kuma sun masa bayani.
Mm. Na'am.
Haka kenan misali menene haɗarin ya zamanto kenan Annabi wata fatara ta rayuwar shi shi yana kan ɓata?
Mm.
Me haɗarin wannan?
Na'am. Mm.
Saboda yana rage wannan fa'idar da ake samu ta kasantuwansu ma'asumai, kamar da muka ishara akan cewa in har al'umma ba su da yarda, ba su da thiƙa da Annabi, to wannan yana da tasiri wurin rashin karɓan saƙon da ya zo
Mm. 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 Na'am.
da kuma samar da shakku akan ainihin saƙon da ya zo da shi, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Subhanallah. Na'am.
Saboda wata fatara ɗin da ya rayuwa ba fatara ba ce wadda take da irtibati da tsarki.
Mm.
Saboda haka akan wannan asasin za su ce misali wanda da ya kasance yana kaza misali, da yawa wanda za ka samu cewa ba su da sabiƙiya mai kyau
Mm. Na'am. Mm.
kamin ya zamanto sun zo sun yi iltizami, za ka samu cewa suna muwajahan wannan shubha ɗin.
Na'am.
Duk lokacin da suka fara magana kan addini za a ce wanda tare muke kaza misali,
Mm.
kamin ya zamanto ya kai wannan marhala ɗin na canji. Saboda haka su ma annabawan su ma wannan ishkalin zai zo a kansu cewa da suna bautan gumaka sun zo kuma suna haɗa da wannan abin.
Na'am. Mm. Na'am.
Akalla za a samu shubha game da wannan. To amma shi za ka samu cewa malamanmu suna munakashan wannan aya ɗin da kuma dilalan wannan kalma ta dalal, kuma suna tahlilin wannan.
Na'am. Na'am. Wato ana tattauna ta sosai.
Eh, za ka samu cewa akwai bayanai daban-daban wanda aka ishara a kan shi.
Mm. Na'am.
Daga cikin shi an ishara game da abin da ya shahi kalman dalal ko kuma dalala bi ma'anar uzla aw tawahhud.
Mm. Mhm. Na'am.
Ya zo a cikin kalma a cikin lugar Larabci, idan aka ce dalala yana nufin kaɗaici.
Mm. Na'am.
To mutum ya zamanto yana gehe, yana ɓangare guda, yana gehe guda wanda ba kowa kusa gare shi, ko kuma yana cikin kaɗaici.
Na'am. Mm. Wanda ba kowa a kusa da shi. Mm. Mm.
Misali wata fikira ce ke ɗauke da ita wanda mutane ba su ɗauke da ita, misali wani fahimta ne ke ɗauke da shi wanda mutane wanda zai samu kanshi kaɗai.
Mm. Na'am. Na'am.
Shin shi ne ma'ana koko menene ake nuhi misali?
Mm. Na'am.
Nan wani ma'ana guda misali. Shi yasa suke misalta itaciyar da take cikin sahara ita kaɗai, suke siffanta ta da cewa a shajaratu dalla,
Na'am. Na'am.
watan itaciya wadda ta samu kanta ita kaɗai a cikin sahara, babu sauran itace tare da ita.
Na'am. Na'am.
Isti'malin wannan kalma ɗin.
Na'am. Na'am.
Ka kenan su sun ɗauko sun ba su buƙatan wannan.
Mm.
Wanda suke buƙata shine wanda ke tabbatar da inhirafi, saboda zamanto shubhan nasu ya ƙarfafa a cikin ƙwaƙwala.
Na'am. Na'am.
To haka kenan babu aiki kenan da mizanin ilimi, kuma babu adalci a cikin sha'anin ilimi.
Mm. Na'am. Na'am.
Kenan in kamar za a yi a siffanta a ce misali kasantuwan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana rayuwa a cikin kaɗaici da kuma maraici ko tsakanin mutanen al'umman shi.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Watan kasantuwan cewa shi maraye ne misali, ya kasance kenan yana marayan uba Da kuma uwa.
Na'am. Na'am, wato ba shi da uwa, ba shi da uba.
Misali kamar ka siffanta kan cewa tun yana cikin cikin mahaifiyarsa babansa ya rasu. Hakanan bayan an haife shi, bayan shekara 2 mahaifiyar shi ta rasu.
Na'am.
Hakanan kuma za ka samu misali bayan yana da shekara 8 kakan shi Abdulmuttalib shi ma ya rasu.
Shi ma ya rasu, na'am.
Hakanan daga baya shi wannan ammin shi ya zo ya riƙe shi, Abu Talib, bayan wannan shi ma ya rasu. To za ka samu cewa Allah yana cikin maraici.
Maraici, Matsananci.
Wannan ishara zuwa ga wannan. To saboda haka kenan sai kasance kenan mutum da yake cikin kadaici wanda kuma ya ƙaurace ma mutane, baya musharaka da su a cikin ibadodinsu da suke misali na bautan gumaka, na ayyukan da suke na shirka, baya musharaka tare da su.
Na'am.
Kaga kenan yanzu shi wannan ana misalta shi da wannan itaciyar da take ita kadai a cikin sahara, kan cewa kenan yana gudanar da rayuwan shi ne a cikin me? A cikin kadaici.
Na'am.
Kuma za ka iya samu kenan irin wannan yana da duk wanda suke ɗauke da wani tunani kuma suke son su isar da shi a cikin al'umma, za ka samu cewa suna fama da wannan.
Allahu Akbar.
Kamar za su samu kansu a cikin gurba.
Na'am.
Za su samu kansu misali cikin baƙunta. Za su samu kansu a cikin kaɗaici da kuma uzla.
Na'am.
Wato za ga cewa suna ɗauke da wani tunani wanda wannan tunanin al'umma ba su ɗauke da shi.
Na'am.
Kuma suna tunanin hanyar da za su bi ya zamanto sun ganar da wannan al'umma.
Na'am.
Kaga ko da ko ana ganin suna tare da al'umma ne zahiran da gangan jiki, amma a tunani suna da kaɗaici, suna cikin gurba.
Na'am. Na'am.
To wannan kaga kenan ana iya ya zamanto wannan fahimta ɗin da suka yi ishara akan shi kenan.
Na'am.
A cikin irin wannan yanayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu kanshi na kaɗaici, yawa, yawa, da ma abin da yake ɗauke da shi na tunani misali na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wanda su al'umman shi ba su da wannan misali.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, na kaɗaici, rashin uwa da uba da kaka da ammi. Eh, sosai. Na'am. Na'am.
Har ya zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe shi da lutufin shi, da rahaman shi, na annabci da kuma shiriyan shi na musamman, sai zamanto kenan ya zamanto ya hita daga cikin wannan hala ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan tafsiri ne wanda za ka iya ganin kenan aƙalla zai kauce ma tunanin wanda yake ganin cewa ma'anan kalmar dalal ɓata ce.
Cewar ɓata ne. Eh, ɓata ne. Eh.
Ɓata ne, rashin shiriya da kuma inhirafi daga gaskiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gani? Wannan tafsiri na farko.
Na'am.
Sannan akwai tafsiri na biyu shi ma wanda suka yi ishara kan shi, ad-dalala bi ma'ana shaks ad-da'i fi qaumihi.
Na'am. Na'am.
Shi nan wannan kenan ɗaya daga cikin ma'anoni misali na kalmar dalal wanda ake samu cikin bayanai na lugar larabci na larabawa sun ishara kan wannan.
Na'am.
Kan mutum da yake kenan an ƙaurace masa kuma yana cikin wani hali na kaɗaici
Na'am.
a cikin mutanen shi. Me yasa? Saboda misali yana ɗauke da wasu ɗabi'u misali, yana ɗauke da wasu ɗabi'u da kuma wasu ma'anawiyat.
Na'am. Na'am.
Yana ɗauke da wani ilimi wanda al'umma ba su ɗauke da shi.
Eh.
Sai zamanto kenan ba a istifada da shi. Misali kamar samuwan malami a cikin jahilai kuma amma kuma ba su amfani da ilimin shi.
Na'am.
Kamar wani hala na tozarci, kamar sun tozartar da shi kenan, ba su kula da shi, ba su muhimmantar da shi.
Na'am. Wato zai sha dai abubuwa kala kala da rashin hankali da hauka da abubuwa daban daban.
Yawa, yawa. To kamar irin abin da ake cewa misali ka yi tausayin malami cikin jahilai.
Eh.
Su ba su istifada da ilimin shi kuma ba su ganin ƙimar ilimin shi. Sannan ba su iya istifada da hikimomin shi da fahimtan shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi ma za a iya cewa yana cikin wannan yanayi na dalala.
Dalla ɗin.
To haka kenan zai kasance kenan yana cikin mutane wanda misali ba su dace da shi ba. Yana cikin mutane wanda ba su san ƙiman shi ba, sun jahilce shi.
Kenan irin wannan mutum zai rayu kenan cikin wani hali na tozarci, na ƙauracewa, ya zamanto kenan ya rayu shi kaɗai. Kenan a nan wurin za a yi ban za ka samu a lugar Larabci suna iya siffanta da mutumin da ya samu kanshi a cikin irin wannan yanayi cikin al'umman shi da cewa mutum ne wanda yake dalla misali, ko kuma yana cikin dalala. Wato wannan hali na Kaɗaici da kuma ƙauracewa da aka masa.
Na kaɗaici.
To kenan a nan wurin za mu aiki cewa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam muradin wannan aya din kenan zai kasance kenan, kamar da suka ishara, zai kasance kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da halin da ya samu kanshi na kaɗaici da kuma ƙauracewa da aka masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar da wannan hala din. Ya zo da wata hala, wani yanayi kenan wanda zai sa ya zamanto mutane sun fuskance shi, sun kusance shi, sun yi muraja'an shi, sun samu wannan shiriyan da yake ɗauke da shi. Wannan zai iya kasancewa ma'ana kenan daga cikin ma'anoni na luga, wanda kuma ba zai zamanto ba kenan ya samu ya taɓa wannan makamin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na isma, wanda su makiya ba su son ya zamanto kenan wannan kalma ɗin an yi amfani da sauran waɗannan ma'anoninta wanda zai karkatar da ita kenan daga ma'anan da za suke buƙatan ya zamanto sun sa a cikin kwalan mutane, domin ya zamanto sun kada girman annabci da kuma matsayin annabci. Ya zamanto kenan sun shubka bunga shubuhohinsu a cikin kwalan mutane, don ya zamanto kenan sun sa fasila, sun sa iyaka, sun sa hijabi tsakanin su al'umma da kuma manzanninsu. Kenan irin waɗannan ma'anonin ba zai gyara su ba, ba su so ya zamanto kenan wannan shine zai kasance kenan ma'ana ba. Kenan a nan wurin za a iya cewa kenan natijan waɗannan bayanai da za a iya fahimta a cikin lugan Larabci game da wannan kalma ta dalal ko kuma dalala, ba ma'anan da su suka tai a kai ba misali na kauce ma gaskiya da ko kuma afkuwa a cikin shirk ko bautan gumaka ko abin da ya kama da wannan. Kenan abin da ya yi daidai da shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam misali a ce ya kasance cikin maraici, ya kasance cikin kadaici, ya kasance an ƙaurace masa saboda abin da yake ɗauke da shi na ilimi da tunani da hikima da shari'a. Wannan zai zamanto kenan ya yi dacewa. Kenan mutum zai iya zamanto bako a cikin al'ummar shi, ya samu kanshi shi kaɗai a cikin al'ummar shi idan ya kasance yana ɗauke da wani tunani wanda ba su da shi. To me yasa misali ba za mu awwala wannan ma'anan ba, za mu ɗauki wannan ma'anan ba alal misali ya zamanto mun kauce ma wancan ma'anan da ake fahimta kan cewa misali kauce ma gaskiya ne kuma kauce ma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne. To su dama wanda suke bukatan su zamanto sun yaɗa irin wannan shubuhohin ba su son ya zamanto an yi ishara kan wannan ma'anonin. Kuma yanda za su kwatanta maka ma, za su kwatanta maka babu wani ma'ana na wannan kalma ɗin in ba wannan ba.
Ba sa so a ganar da al'umma. In ba ita kalmar ɓata ɗin ba, saboda tozartawa kawai suke so su yi.
Ɓata ne. Shi ne. Ya zamanto kenan an sa maka shakku ta hanyar Alkur'ani da ka yarda da shi.
Malam, akwai malaman da zaka ji in suka zo fassara irin waɗannan daga dara suke faɗin irin kalmar ɓata ɗin ba.
Kamar Suna jin daɗin wannan.
Kamar suna jin daɗi sosai.
Kamar suna ƙoƙarin ya zamanto sun nuna shammata ga waɗanda suke cewa ma'anan shi ba haka nan ba ne misali.
Ƙwarai ma kuwa, sosai sosai ma kuwa.
Ce kamar Allah ta'ala ya ƙaryata ka. Gashi Alkur'ani, sarihin Qur'ani misali.
Abin da ya faɗa. Sosai sosai.
Saboda su ba su iltifati zuwa ga haɗarin wannan al'amarin.
Subhanallah.
Ba san cewa da yawa mutane za su iya su bar addini ba saboda wannan.
Gaskiya ne.
Wani in ya imalin hankalin shi ya fahimci cewa misali ga yanda mutum ya kasance, ga sabiƙiyar shi bata da kyawu misali yanzu ko wani muhimmin Aiki misali a hukumomi za ka samu ko a wasu wurare ma'aikata, in aka bincike tarihin rayuwar mutum misali aka ga baya da sabiƙiya mai kyau, ba a ɗaukan shi.
Sosai ba a ɗaukarsa sosai. Za a ce ba mutumin kirki ba ne.
Ko da ko fi'ilan ya gyaru misali. Shi yasa kuma shi wannan kamar za mu ga bayanin shi cikin sauran ayoyin da za mu ishara nan gaba mun shiga bahasin imamanci kan cewa la yanalu ahdi zalimin, kan cewa wanda suka kasance kenan azzalumai ba sa alƙawalin Allah subhanahu wata'ala na annabci da imamanci ba zai zamanto kenan ba ya yi daidai da su, ya dace da su.
Na'am.
So wannan kuma zaluncin dole ya zamanto tun farkon rayuwarsu har zuwa ƙarshe su ba azzalumai ba ne.
Gaskiya ne.
Sabanin wasu wanda suke ƙoƙarin nuna cewa akan wannan halin da za a ba su wannan makamin kada ya kasance, za mu ishara kan shi
Na'am.
in muka kai bayanin wannan aya ɗin. To saboda haka su za ga cewa ba su iltifati zuwa ga haɗarin wannan maganan kan cewa misali annabi ba ma'asum ba ne ko ya kasance ɓatacce misali, Allah ya shirya da shi.
Na'am.
Saboda haka ba su iltifati zuwa ga haɗarin wannan maganan, wannan dalilin wannan maganan da yawa suna su bar addini, da yawa suna su yi nisa da addinin Allah subhanahu wata'ala.
Subhanallah.
Wal a'uzu billah, kenan fa'idan bi'isa din ba ta haƙaƙa ba.
Gaskiya ne.
Saboda abin da Allah subhanahu wata'ala cikin lutufin shi yake buƙata mutane su yi imani da shi, mutane su yi imani da shi kuma su bi shi domin tsiran kankansu.
Na'am.
In sun bi Allah subhanahu wata'ala ba abin da za su ƙara Allah ta'ala da shi, amfanin su ne.
Gaskiya ne.
Hakan in suka kafurce ma Allah subhanahu wata'ala ba abin da za su rage ga Allah subhanahu wata'ala, sun cutar da kansu ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan Allah subhanahu wata'ala cikin lutufin shi kuma sai ya kama hannun bayansa ya gwada musu hanyar da za su bi ya zamanto sun kai ga wannan sa'ada ɗin.
Na'am.
Ɗaya daga cikinsu aiko annabawansa.
Na'am.
Domin mutum shi kaɗai bai iya ya zamanto ya fahimci wannan hanya ɗin ya kai kanshi ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata, dole sai da wasita.
Na'am.
To wannan wasitan kuma dole ta kasance wasita ce tsarkakakka, zaɓaɓɓa, wadda za ta kasance ba wani shakku da za a jingina mata.
Na'am.
Yasa mun ma mutum zai kafurce ne, to zai kafurce ne akan hujja, akan inadi zai zamanto kenan ya kafurce, amma ba wai akan ya samu wani shubha ba ko kuma saboda wani abu wanda ya bayyana masa kuskure ne karara a cikin sifofin wannan annabawan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Saboda baka samun hujja a kansu, su hujjojin Allah subhanahu wata'ala ne, kuma zai kasance kenan suna tattara da dukkan muwasafat ɗin da za su kiyaye alfarman wannan wazifan da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu da kuma wannan nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu. Saboda haka kusan yanzu ma'ana biyu kenan muka ishara kan shi, kan abin da ya shahi maraici da kaɗaici da kuma ƙaurace ma al'umma, kasantuwa yana ɗauke da wani matsayi na ma'anawiya wanda su al'umma ba su da shi, ko wani matsayi na ilimi wanda al'umma ba su da shi, ko wani matsayi na shari'a wanda al'umma ba su da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai kuma wani ihtimali shi ma na uku wanda suka ishara a kan shi, suna cewa al-bu'du an maqamin nubuwa, wato kaman nisa daga maqamin annabci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato kenan yana daga cikin ma'anonin kalmar dalal, wato insirafi al-insiraf anil amr, wato juyawa daga barin wani al'amari.
Na'am. Na'am.
Tun baka kan misali kamar yanzu suna misalta da cewa taqulu adlaltu ba'iri iza zahaba anka, misali kana cewa misali na ɓadda raƙumina lokacin da ya zamanto ya tafi ya bakka.
Na'am. Na'am.
Misali shi misali ya insirafi kenan daga barinka, ya tafi ya bakka. Kenan a nan wani za mu iya cewa misali muradi daga fatan Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan aya shine kenan nisantan shi da kuma insirafin shi daga makamin nubuwa.
Na'am.
Wata a wannan lokacin misali shi ba annabi ba ne, gayan abin da ake fahimta. Wannan makamin misali bai riga ba ya sadu da shi ba.
Na'am.
Wannan makamin Allah subhanahu wa ta'ala bai riga ya ba shi ba a wannan lahaza ɗin, a wannan fatara ɗin.
Bai riga ya zo masa ba. Na'am.
Ba aiko shi ba misali da wannan makami ɗin ba. Kenan zai kasance kenan yana da nesa da shi, sannan kuma Ya yi insirafi misali daga barin shi.
Na'am.
Bayan wannan kenan sai zamanto kenan Allah subhanahu wata'ala ya zo kenan ya ba shi wannan makamin kuma ya shirya da shi zuwa ga wannan makami din.
Na'am.
Kaman kenan za a ce misali kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kenan bai yi iltifati bai zuwa ga wannan makami na annabci.
Alaihi wasallam. Subhanallah. Eh.
Amma sai Allah subhanahu wata'ala ya zamanto ya shirya da shi zuwa ga wannan makami din. Ba tare da cewa misali an hidda ma'anan kan cewa annabi yana kaɗaita Allah subhanahu wata'ala ba. Shi wannan matsayin shi daban kan cewa shi yana daga cikin masu kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, bai kasance ba daga cikin wanda suke bautan gumaka ba.
Na'am. Eh.
Hakanan bai kasance daga cikin wanda suke shirka ba. Hakanan bai kasance daga cikin wanda suke ayyuka wanda suka saba ma mutunci da kuma ladubba.
Na'am.
Bilhassali ma an san shi da amana da kuma gaskiya tun kamin wannan makami ɗin.
Eh. Na'am.
To haka nan shine ma ɗaya daga cikin malaman sunna. Al misali akwai ma'abocin tafsirin Mafatihul Ghaib ko kuma tafsirul Kabir wanda ake kira Fakhrul Razi.
Fakhrul Razi, na'am.
Shi ya ishara zuwa ga wanga ma'anan na cewa al-bu'du an maqamin nubuwa. Ya ishara zuwa ga wannan ma'ana ɗin, wanda kuma ya kafa hujja da wannan aya ɗin da Allah ta'ala yake cewa ma kunta tadri mal kitab walal iman.
Na'am. Walal iman.
Kayakin misali manzon Allah bai iltifati bai zuwa ga wannan makamin, tunda babu wani misali littafi wanda aka saukar masa a wannan lokacin.
Na'am.
Hakanan kuma babu wani fahimta wanda ya zo masa misali na abin da addini ya ƙunsa, kamar abin da ya shahe shari'o'i.
Na'am.
Misali ayyuka da zai zamanto kenan an bi Allah subhanahu wata'ala da su a fayyace.
Na'am.
Haka kenan a nan wurin za a misali kenan annabi bai da iltifati akan wannan makamin na annabi, saboda haka yana da nisa da shi.
Na'am.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan kenan wajadaka dalan fahada.
Fahada.
Kenan ya same ka kana da nisa daga wannan makamin na annabci, sai zamanto ya shirya da kai, ya baka, ya kusantar da kai zuwa ga wannan makamin, ya fuskantar da kai zuwa ga wannan makamin.
Alhamdulillah. Na'am. Na'am.
Wannan shi ma wani ma'ana wanda kenan za a yi ganin kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kenan yana da nisa daga hakikanin littafi, sannan kuma yana da nisa daga hakikanin saƙon annabcin Allah subhanahu wata'ala wanda ya ƙunshi shari'a da sauransu, da kuma hakikanin abin da imani ya ƙunsa da sauransu.
Na'am. Na'am.
Bai iltifati bai zuwa ga wannan al'amura har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi wannan tawfiki, ya shirya da shi zuwa ga wannan al'amari din.
Na'am. Na'am.
Wannan zai kasance ma'ana. To shi ma bai gyara su, saboda aƙalla zai kiyaye wannan matsayin da kuma wannan makami na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na isma.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka za su ce kawai wannan kenan bai dace ba. Wanda muka hiso shine a ce a kwata-kwata yana kan ɓata, shi bai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala ba, sannan ma tana ma yana bautan gumaka.
Na'am.
Kuma akwai isharori kan wannan, misali za ka samu wasu hadisi suna jingina kan cewa annabi yana yanka ma gumaka al misali. Ya zo cikin masadirkin sunna kan cewa ya kasance kamin kuma su kai ta'alilin wannan magana cewa wannan kamin a aiko shi ne annabi.
Na'am. To.
Sun yi ishara kan wannan kan cewa yana yanka ma gumaka, yana yanke yanke ma gumaka. Sun yi ta'alili cewa kamin annabci ne kenan, kuma suna halatta wannan fatara din lallai bata ne tunda mutum da yake ma gumaka yanka kenan yawa su sha jini.
Subhanallah. Ma'ana ana yanka musu dabba haka ko wani abu su sha jini.
Kenan su asasan ba su ma tunanin cewa maganan cewa misali shi muwahhid ne, misali yana kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a wannan fatara ɗin.
Na'am. Na'am.
To ba mamaki dun shigen irin waɗannan shubuhohin ne wanda ya imtidadi daga wajen addini ya zamanto ya shigo har cikin addini.
Na'am.
Saboda su wani maƙiyan addinin ba ma kawai su zamanto sun tsaya wajen addinin ba su kawo ishkali akan addinin.
Na'am.
A'a, suna iya ma su nuna zahiran sun karɓi addinin, su ma ma'abotan addinin ne.
Na'am.
Kamar da yawa lokacin bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu iya ganin wanda Yahudawa ne suka zo suka yi ilanin musuluncinsu, musamman lokacin halifa na biyu, Umar bin Khattab.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma hadafinsu menene? Ya zamanto sun rawaje Yahudanci misali, ko akalla sun kawo gaban ga tangarɗa cikin aƙidar musulunci.
Subhanallah.
Kuma wasu sun kasance sun zuba hadisai da yawa.
Subhanallah.
To kaga kenan duk irin wannan zai sa ya kasance kenan mutum dole ya zamanto yana da taka tsantsa game da sha'anin aƙidan shi. Ya san cewa misali menene ya dace ya jingina ma annabawan Allah subhanahu wata'ala, menene kuma bai dace ya jingina ma annabawan Allah subhanahu wata'ala.
To alhamdulillah. Akramakallah, ana nuna mana lokaci ya riga ya rasa, yanzu zamu ba masu kallo dama kenan su kuma.
To insha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan an amfana da abin da malam ya gaya mana. Allah ta'ala ya amfanar da mu baki ɗaya, da mu da ku kenan. Mun ƙara zuwa kan gabar da za mu ƙara tafiya hutu na rabin lokaci, kuma idan mun dawo za mu buɗe layukan mu domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmuwar kenan a cikin shirin. Ya kasance dai tambayoyin da za a yi wato akan shi maudu'in da muke tattaunawa kenan zai kasance insha Allah. Ku dakace mu a cikin shirin.
Ɗauri da kisa ba za su hana mu tuno da Imam Husaini ba, ‘ya'yan manzo a Karbala su aka yanka yau mu Ashura. Ɗauri da kisa ba za su hana mu tuno da Imam Husaini ba, ‘ya'yan manzo a Karbala su aka yanka yau mu Ashura. Imam Hussein a Karbala ya yi sadaukarwa. Rijal Hussein ya ba da jininsa dan addini ya yi kafuwa. Rijal Hussein da tsayawarsa a yau sallar mu take tsayuwa. Rijal Hussein da bai bayar da jininsa ba an yi zubarwa. Rijal Hussein da yau babu musulunci sai mulki na gidan Umayyawa. Ɗauri da kisa ba za su hana mu tuno da Imam Husaini ba, ‘ya'yan manzo a Karbala su aka yanka yau mu Ashura. Imam Husaini alamin dinin Islamu. Rijal Hussein ramzi babba cikin addinin manzanmu. Rijal Hussein koyarwarsa ita za mu sanya a gabanmu. Rijal Hussein mu ma mu dake a harka mu ba da jinananmu. Rijal Hussein ni Ashura da tattaki ko da kuwa za a harbe mu. Ɗauri da kisa ba za su hana mu tuno da Imam Husaini ba, ‘ya'yan manzo a Karbala su aka yanka yau mu Ashura. Ta'addanci.
Na masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa wato a cikin wannan shiri. Kuma kafin mu tafi hutu mun yi bayanin akan cewar idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku ba da naku gudunmuwar kenan a cikin shirin. To kafin mu samu kira za mu ɗan karanta saƙonnin da kuka aiko mana kenan. To saƙonmu na farko ya shigo daga, to mun samu waya daga Malam Kabiru Ana Haka, shine na farko. Salamu alaikum Malam Kabiru Ana Haka, barka da shigowa cikin wannan shirin. Assalamu alaikum Malam Kabiru, kana jin mu? Assalamu alaikum.
Malam hakan mai gabatarwa, da fatan mun yi lafiya.
To masha Allah, Kabiru Ana Haka, bismillah.
Kamar kullum Kabiru Ana Haka.
To masha Allah.
Kaduna, Kaduna.
Yawwa, masha Allah Malam Kabiru, ai mun gane sosai, bismillah.
To insha Allah. Abin da zai magana shine na farko, a matakin farko shine ina ga da Sheikh Harun, ina jinjina mishi, Allah ne amsa saƙon gaisuwa zuwa gare shi.
Masha Allah.
Na'am, masha Allah.
Abu na biyu, lallai karatu da gudanar yau, lallai karatu ya ba da ma'ana yadda ya kamata.
Na'am.
Kuma masu kallo da sauraro suna ƙara godiya ga Alwilaya TV. Abu na uku, muna so su da wannan karatu, Allah ta'ala ya fi domin da jagora da sauran wahalan azzalumai.
To insha Allah.
Na huɗu, ina ƙara cewa hatamin nan zilla.
To masha Allah.
Free free Sheikh Zakzaki, da fatan za ku tashi lafiya.
To masha Allah.
Kabiru Ana Haka.
To masha Allah, muna godiya Malam Kabiru Ana Haka, Allah ya saka da alkhairi da ba da wannan gudunmawa. To saƙonmu dai na farko shine ya shigo daga Daga Sa'idu Bumuzari ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, mai jawabi da mai gabatarwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Kullum fatanmu Allah ya fito mana da jagora hafizahullah. Muna godiya." Daga Sa'idu Bomo Zaria. To masha Allah, Malam Sa'idu Bomo Zaria, kuma muna godiya da ba da wannan gudunmawa taka da kai a cikin shi wannan shirin. Saƙonmu na gaba ya fito daga Kabiru Ana Haka. To Malam Kabiru Ana Haka yanzu dai ya kira mu, amma za mu karanta saƙon nasa. Ya ce, "Salam, kullum Kabiru Ana Haka, mai gabatarwa, gaisuwa da jinjina a gare ku tare da Sheikh Harun duk." Na'am, salamu alaikum. Wane ne muke da shi? Waye akan layi? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne muke tare da shi?
Malam Anas, kana tare da Ibrahim Muktar ne.
To Malam Ibrahim Mukhtar, bismillah.
Malam Anas, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, kuna nan lafiya?
To alhamdulillah.
To masha Allah, Malam Mukhtar, muna jin ka. Yawwa, muna jin ka. Kana da tambaya ne ko kuma fatan alkhairi? To.
Malam Mustapha Sa'id, barka da ƙoƙari Malam Mustapha.
Yawwa, to masha Allah, muna jin ka, muna jin ka. Barka ka dai malam.
Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Muna jin ka malam, barka ka dai. Muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To mu muna jin ka, kai baka jin mu. To dai baya jin mu, da fatan in ya sake kira wato zai koma gefe saboda
Ya ƙoƙari, ya aika.
To alhamdulillah.
Ina wa malam jinjina da godiya da wannan irin karatu da yake bayarwa, kuma gaskiyan magana alhamdulillah, daidai gwargwado ana fahimta kuma ana ganewa.
To masha Allah.
Kuma ko ba komai wannan yanayin da ake ciki ga masu bibiyan su Alwilaya, gaskiyan magana daidai gwargwado ana samun natija ba ƙarami ba.
To masha Allah.
Abin da yake faruwa cewa shine mu muna jin daɗi ga abokan zaman mu haka, kuma abokan mu ahalus sunna misali, yanda suke kallon wannan tashin, to ya zama cewa suna kira tunda akwai namban waya, ya zama da cewa suna su ma ba da nasu irin gudunmuwan kamar yadda muke badawa. A'a, ba su gane abin da karatun da ake ba ne, ko kuma sun gane, sai ya zama da cewa za su ƙara ƙarfafa abin da suke sani cewa lallai ana fahimta kuma ana ganewa. Duk da dai mun san an ce kar su fito su bayyana ne, to amma gaskiya ba ta neman ado. Ko ba komai, in ka ji gaskiya ka ɗauka, alhamdulillah, saboda Allah ya ce in ma shakiran wa in ma kafura. Kaga hanya ne ga ta nan, ɗaya ne kawai ba a raba ba.
To masha
Da ƙarshe ina ma ƴan uwanmu, ina taya jagoranmu Malam Zakzaki, ina roƙon Allah ya kwato mana shi daga hannun azalimai tare da ƴan uwanmu wanda suke hannun su yau kwanan su 72, wanda suka kama su suka riƙe su a SAS kuma ba su kai su kotu ba saboda tsaban iya bin tsaban kin bin doka na Najeriya. Yau kwanan su 72 a hannunsu ba su kai su kotu ba. Muna roƙon Allah ya kwato mana su tare da wanda suke gidan yari da wanda ma ba a san inda suke ba. Na gode da wannan dama da na samu.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, muna godiya. To wa alaikum salam, wane ne muke tare da shi?
Na za ka ɗan masa nan ƙarin bayani dangane da masu kiran waya.
To Malam Kabiru ne ana haka? Kabiru ana haka ne? To malam, muna jin ka, bismillah. To dai da alamar shi baya jin mu.
To insha Allah, a Kabiru ana haka ne ya dawo. Ina so da Allah in dan ja hankalin masu kiran waya haka, Malam Ahmad. Malam Mustapha kai.
To bismillah.
Masu kiran waya, ina so da Allah ya haƙuri in sun kira waya ba wani lokaci akwai dan matsalar network haka, ba sai ka ji muryanka a waya ba. Amma su a su studio da masu gabatarwa suna jin kowa da kowa.
Eh, gaskiya.
To ka da magana ka isar da sako insha Allah da wannan shine.
To masha Allah. To muna godiya. Masha Allah, Allah saka da alkhairi. To sakonmu na gaba da ya fito. Sakonmu na gaba ya fito daga Abdullahi Girgi. Na'am, salamu alaikum. Wane muke tare da shi? Waye akan layi muke tare da shi? Na'am?
Ba mu ji ka ba, wane ne? Wato in dai za a ɗaga waya, ya kamata a ɗan rage sautin TV ko kuma a kauce daga kusa da TV domin a ji ta waya ɗin zai fi sosai. Na'am, bismillah, ci gaba da magana. Assalamu alaikum.
Ismail ne daga Maiduguri.
To masha Allah, Malam Ismail, muna jin ka.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka Malam Ismail, bismillah.
To wannan saƙon nan da abun da nake so ni a sa ni addu'a.
Na'am.
Allah sa garinmu, Allah ya kawo zaman lafiya.
To masha Allah, ilahi ya rabbi.
Ya gama malam ya yi addu'a ma gari, Allah ya kawo zaman lafiya a Maiduguri.
To masha Allah.
Da Najeriya mu gaba ki ɗaya.
To masha Allah.
Shi ne buƙatar mu insha Allah.
To madalla, muna godiya.
Na'am.
To masha Allah.
Muna so a yi ma bayani ma malam, Allah ya kawo zaman lafiya ma Maiduguri.
To insha Allah. Madalla, muna godiya. Muna godiya Ismail. To saƙonmu. To akwai
Assalamu alaikum.
To salamu alaikum. Waye ne muke tare da shi?
A wani lafiya, wa alaikum salam. Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Waye akan layi?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Hello?
Yawwa, muna jinka. Bismillah, ci gaba.
Hello?
Yawwa, mu muna jinka, ka ci gaba da bayani. Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah. To baya jin mu dai. Da alamar baya jin mu. To saƙonmu na gaba ya fito daga Abdullahi Girgir Yobe, ce assalamu alaikum. Abdullahi Girgir, salam Alwilaya TV Hausa, Malam Mustapha, a miƙa min gaisuwa ga Malam Haruna da fatan Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya. Abdullahi Girgir Yobe kenan. To masha Allah, Malam Abdullahi. Sai to ma muna tare da Usaini Yunusa ko bismillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Mustapha, ya ibada, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Malam Usaini, da fatan kuna da lafiya.
Lafiya lau Malam Mustapha, Allah ya tabbatar da mu.
To ilahi ya rabbi, ilahi.
A miƙa mana jinjina wajen su malam.
Na'am.
Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara basira.
Ilahi ya rabbi.
Ana bayanai na gamsarwa Wanda al'umma take ƙara fahimta, take ganewa.
To alhamdulillah.
Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wasu malam lafiya, ya gaggauta fito mana da su daga hannun azzalumai.
Na'am, ilahi ya rabbi.
Allah kuma ya sa a tashi lafiya Malam Mustapha.
To ilahi ya rabbi, muna godiya.
Huta lafiya.
Masha Allah, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Malam Haruna, Allah ya saka da alkhairi. To saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, ya ce daga Tijjani Sa'idu Katsina. Alwilaya, ku gaida min mai Sheikh Harun da sauran masu aikata
da yi da hujja dalla dalla.
To salamu alaikum, wane ne muke tare da shi akan layi?
Daga Najeriya ne.
Na'am, wane ne?
A jihar Yobe, a ƙaramar hukumar Fika.
Na'am, ya sunan mai magana din kenan?
Hello?
Muna jin ka mu. Waye, ya sunansa, ya sunan?
Ina gaida malam, a tara gaisuwa malam, su Malam Yusuf Gudi.
Na'am.
Gaskiya ina jin daɗin shirin nan da ana yi.
To alhamdulillah.
Don yana ƙara mana fahimta.
To alhamdulillah.
Yawwa, ka gaida malam.
To masha Allah. To muna godiya. To masha Allah, muna godiya. Sako daga Tijjani Sa'idu Katsina ya ce Alwilaya, ku gaida min da Sheikh Harun da sauran ma'aikatan ku da wannan namijin ƙoƙari da kuke na kawo mana shirye-shirye masu gamsarwa. Free Zakzaki. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya. Fatima Shu'aibu ta ce, Fatima Shu'aibu Gashuwa ta ce assalamu alaikum mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ga Malam Harun da fatan Allah ya ƙara basira, a tashi lafiya. Fatima Shu'aibu Gashuwa. To madalla Malama Fatima. Saƙonmu na gaba ya fito daga Abba Chana, ya ce assalamu Alwilaya TV, daga Abba Chana Kano yan Balangu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kwato mana su malam, ya ƙara musu lafiya, daga Abba Chana Kano yan Balangu. To madalla Malam Abba, muna godiya. Saƙonmu na gaba ya fito daga, to wannan dai saƙon shi bai shafi shirin namu ba kenan. Saƙonmu na gaba ya fito daga Wani bawan Allah ya ce ni ma ina son ku saka ni a jerin masoya tashar ku. To masha Allah, za a saka ka insha Allah, ka shiga ma ka gama. Madalla. Saƙonmu na gaba ya fito daga Fatima Idris, ta ce assalamu alaikum, dan Allah. To wannan saƙon nata shi ma dai bai shafi abin da muka tattauna a cikin shirin ba. Saƙo daga Ibrahim Ayub ya ce assalamu alaikum, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka Malam Mustapha da Sheikh Harun. Ina so a miƙa mun gaisuwa ta ga ma'aikatan Alwilaya. Assalamu alaikum, waye muke tare da shi akan layi? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alo?
Na muna jin ka, wane ne akan layi?
Da Malam Mustapha da Malam Harun.
Na'am.
Game da wannan karatu da ake yi, gaskiya mun ji daɗin sa, Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah.
Allah kuma ya ƙara basira.
To alhamdulillah.
Da ƙarshe kuma ina addu'a Allah ya gaggauta kwato mana da malam.
To masha Allah.
Tare da duk sauran almajirai da ake tsare da su.
To masha Allah.
Sunana Baba ni Muhammad daga Maiduguri.
To masha Allah, Baba Ali.
Na'am.
Baba Ali Muhammad daga Maiduguri ko?
Eh, Baba Ali Muhammad daga Maiduguri.
To masha Allah, Baba Ali. Muna yi maka fatan alkhairi. Muna jinka, muna jinka.
Alo?
Yawa, muna jinka.
Eh, na Harun.
Na'am, mune maka fatan alkhairi mu ma.
Eh, game da wannan karatu da aka yi mun ji daɗin sa, Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah.
Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara basira.
To ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Daga ƙarshe kuma Allah ya gaggauta kwato mana malam da kanun azzalumai.
To ilahi ya rabbi. Mun gode.
Yawwa, ina so kuma a sa sunana a cikin ina so a sa sunana a cikin Alo?
To ka turo number ka ta WhatsApp, ka gane, ka turo number ka kai sallama ta WhatsApp, za a saka ka a cikin group ɗin insha Allah. Ka turo number ka kai sallama, ka turo number ka, za a saka ka insha Allah. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Harira Uthman, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa da fatan Allah ya saka da alkhairi, a miƙa min gaisuwa wajen malam, muna jin daɗin wannan shirin naku. Sai saƙo da ya fito daga Na'am, salamu alaikum, waye akan layi?
Ibrahim Embala Zamfara.
Na'am.
Hello, Ibrahim Embala Zamfara.
To Malam Ibrahim, muna jin ka, bismillah.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, bismillah, muna jin ka.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka Malam Ibrahim.
Hello, Malam Mustapha.
Na'am, muna jin ka Malam Ibrahim.
Hello, assalamu alaikum. Ibrahim Embala Zamfara.
Na'am, muna jin ka Malam Ibrahim, bismillah.
Hello, Ibrahim Embala Zamfara.
Na'am, bismillah. To wato kiran ne in an kira sai ya kasance kuma
Harun, Ubangiji Allah ya saka mashi rufi na alkhairi.
Na'am.
Lallai malam Allah ya saka da alkhairi bisa ga nan budu'i da aiki.
To masha Allah.
Allah ya kai ladan ga.
To masha Allah, muna godiya. To muna godiya. To muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wane ne muke tare da shi akan layi? Assalamu alaikum.
Eh?
Wane ne muke tare da shi akan layi?
Hello.
Na'am.
Hello.
Waye muke tare da shi akan layi? To da alama dai ba sa jin mu.
Amma alaikum salam gida.
To muna ji, bismillah, muna jin ki. Wace ce akan layi?
Hello? Hello?
Yawwa, muna jin ki, bismillah, wace ce?
Hello?
Mu muna jin ki, bismillah, wace ce?
To yau dai wato masu bugo wayan suna ta bugowa dai akramakallah, amma dai yanayin wato network haka ya ɗan ba da matsala haka.
Daga Yankara.
Na'am, bismillah, wane ne?
Malam Mustapha, barkan ku da ƙoƙari, ya lamura, ya aiki?
Alhamdulillah, wane ne?
Allah ya taimaka. Gaskiya muna mika jinjinan mu da godiya sai ga Allah bisa irin waɗannan jawabai da yake da fitar da waɗannan shubuhohi da aka jefa al'ummar musulmi a ciki. Yanzu ya rage ma sauran su al'ummar musulmi su zauna su bincika, su gano menene hakikanin gaskiya. Dan lalle ana tafiya da yawan tunanin kwakwalen musamman matasa da suka ƙi yin karatu. Haka ina fata Allah ya sa a tashi lafiya. Allah ya taimaka, Allah ya kwato mana jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaky. Awal Jibril Yankara. Assalamu alaikum.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani Ahmad Suleiman Ancau, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Sako daga Ahmad Suleiman Ancau. To Malam Ahmad Suleiman, muna godiya. Saƙonmu na gaba ya fito daga, to babu suna, ya ce salam. To Sayyada Murjanci Lawan daga China, daga Ghana, ta ce Allah ya ƙara ma malam ilimi da hikima. To malam, ana maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara ilimi da hikima, daga wato Sayyidatu Murjanatu daga Ghana kenan. Malama Sayyida, muna godiya. To saƙonmu na gaba dai ya fito ne daga Aisha Uthman, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa gudanar da ayyukanku da kuke yi. Allah kuma ya saka da alkhairi, muna ƙaruwa sosai. Sai saƙonmu na gaba, to wannan saƙo baya. Na'am. Na'am, salamu alaikum. Wane ne muke tare da shi akan layi? Na'am, salamu alaikum. A daure a ɗan rage sautin TV ɗin sai a ji mu ta waya zai fi. Na'am, salamu alaikum. To da alamar dai baya jin mu. Na'am, salamu alaikum. Baya jin magana tamu ne. To saƙonmu dai na gaba ya fito daga Ashiru.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da wannan lokaci. Muna jin ka.
Salamu alaikum.
Bismillah, wa alaikum salam. Bismillah.
Kuma magana Shu'aibu Suleiman ne daga Iwar jihar Taraba.
To masha Allah, bismillah, muna jin ka.
Shu'aibu Suleiman, Shu'aibu Suleiman.
Na'am Malam Shu'aibu, bismillah, muna jin ka. To dai baya jin mu. To saƙonmu na gaba, to akwai da yake akramakallah ma ana nuna mun ishara ma lokaci ya ƙare gaba ɗaya. Sosai da sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma gudunmuwar da aka ba mu. Allah kuma ya kai mu mako na gaba domin a samu a ɗora a inda aka kwana.
Insha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu gaba ɗaya a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam, wato ni Mustapha Said Ibrahim da na jagoranci shirin da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwana lafiya.